'Yan matan da ya lalata suka fara yin sintiri zuwa cikin gidan nan. Wasu sun mutu, wasu suna raye. Yanzu sanadiyar shi, mama da tun tana gidan yari.
Ai dole in miki gori, ina kuɗin da samarin ki suke baki? Me yasa ba za ki sa ki siya da shi ba, sai in mutum ya sai na shi zo ki ɗauka?
Baki da hankali ne wai? Me yake damun kwakwalwarki ne wai? Ban hana ki irin faɗa irin wannan maganganun ba. Babu tauhidi a cikin su. Ni fa na ma fara zargi ko da akwai wani abu da ke ɓoye mana ne.
In ba za ta kai yarinyar nan gidan reno ba, to lalle ne ta shirya ta tafi duk inda take so. Ke kuma da kanki inda goyon bayanki a cikin ina son in sani.
Hello, Awalu. Don Allah ina son ganin ka, ya za a yi mu haɗu?
Kuma ba ni da zaɓi, dole na aikata abin da kuke so. Na riga na ɓata wa kowa rai a gidan nan, na riga na ɓata kaina, na ɓata rayuwata.
To yaya koma me kike son ji, a hankali zaka ji komai. Kamata ya yanzu mu rarrashe ta, mu kwantar mata da hankali, ba mu dinga yi mata faɗa ba.
Shi kansa zai kama ki ya jaki da ƙarfin tsiya ne fita da ke daga cikin gida? Don haka ki zaman ki, ba inda za ki je.